Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Salisu Hassan, ɗaya daga cikin malamai na duniyar kwamfuta. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a wannan darasi da za mu gabatar muku na software, wanda yake cikin jerin karatu da muke gabatar muku a course ɗinmu na Information Technology. Na tabbatar ɗalibai da suka yi karatu a darussan da Malam Yasir ya gabatar game da mecece kwamfuta da kuma abin da ya shafi hardware sun sami fa'idantuwa matuƙa a cikin wannan karatu da ya gabatar musu. Insha Allahu, a ƙarshen wannan darasi za mu yi karatu akan menene ake ce ma software da abin da ya shafe shi. Za mu yi magana akan karkasuwar software da abubuwan da suka ƙunshi karkasuwar software. Za mu yi magana akan menene system software da kuma karkasuwarsa shi ma. Sannan za mu yi magana akan utility software da karkasuwarsu. Sannan za mu yi magana akan menene application software da kuma karkasuwarsu su ma. Sannan a ƙarshe za mu ƙarƙare wannan darasi baki ɗayan shi. Amma da farko, me ake ce ma software? Idan aka ce software, wato waɗansu irin shiryayyun umarni ne da aka rubuta su domin su sarrafa na'ura ko su faɗa wa ita kwamfuta ɗin ko na'ura ga abin da ake so ta yi ta yi. Wato in ka ji an ce software, ko kuma da Hausa ka ji ana cewa manhaja, wato waɗansu rubutu ne da wani ya zauna ya shirya don ya ba ita na'uran umarni ko kuma don ya ƙirƙiri wata manhaja don ta sanya mutum ya aiki da kwamfuta ɗin. Ba domin ita software ɗin ba, da ita kwamfuta ba ta da amfani. Domin kamar yadda muka sani, ita na'ura ko ka ce devices hardware ne, shi kuma hardware ƙarfe ne. Shi kuma ƙarfe ba yanda za a yi ɗan adam ya iya yin magana da shi, ya iya yin aiki, ko kuma wannan ƙarfen ya ji abin da yake cewa, ko kuma ya gabatar maka da abubuwan da kake so ka yi. To amma software ko kuma manhaja ita ce wato rubutu da ake yi wanda zai iya gaya ma wannan ƙarfe ko ya gaya ma wannan device ɗin ko ya gaya ma kwamfuta ga abin da ake so ya yi ko kuma ga abin da ake so kada ya yi. Idan ba a samu manhajar shiga intanet ba, wadda na san da ita ne ɗalibai suke amfani suke karanta wannan darasi, wadda ake kira da suna browser, ba yadda za a yi ka iya shiga wannan shafi. Da kuma kwamfutar da kake yin karatun a cikinta babu babban manhajarta, wato wanda ake cewa operating system, babu yadda za a yi ita wannan browser ɗin ta yi aiki, ballantana kai ka iya amfani da intanet ka buɗe wannan darussan da muke gabatarwa. Waɗansu umarnin na baiwa kwamfuta damar shiga da bata kan da abubuwa a cikinta ta hanyar amfani da keyboard, sai ta ajiye a cikin memory ɗinta. Wato wasu umarnin ana amfani da keyboard a shigar da bayani a cikin kwamfuta ta ajiye su a cikin memory ɗinta. Waɗansu umarni suna ba kwamfuta damar fitar da abu ne ta hanyar printing ko bayyanar da abu a cikin monitor. Ya danganta wani irin umarni ne aka rubuta. Karkasuwar software. Software ya kasu kashi biyu a dunƙule. Akwai software da ake ce mai system software, wato manhajar kwamfuta, da kuma application software. Software ɗin da aka yi shi domin ɗan adam ya yi aiki da shi ko domin gabatar da aikace-aikacenmu na yau da kullum. Menene ake ce ma system software? System software ya ƙunshi manhajoji da suke sarrafa kwamfuta da na'ura da suke jikinta. Wato ita ce babbar manhajan da ake fara sama kwamfuta, wanda aikin wannan shi ne domin ya sa ita karan kanta kwamfuta ɗin ta sarrafa a gurin ɗan adam.
Ko kuma waɗansu na'urori da aka sa a jikin ita na'urar kwamfuta ta iya sarrafa su ko ɗan adam ya iya aiki da su. To babbar manhajar da ake sa ma kwamfuta ita ake kira da system software. Kaɗan daga cikin aikin da system software yake sun haɗa da tashin ita karan kanta kwamfuta ɗin. In ka kunna kwamfuta ta tashi, to system software ne ya ba kwamfuta umarnin ta tashi. Haka idan kwamfuta ta buɗe wata manhaja da ke cikin kwamfuta, ko ta baka dama ka buɗe wata program ka yi aiki da shi, to buɗewar wannan program ɗin da ce ma wannan program ɗin ya tashi har ka iya aiki a cikin shi, to a sanadiyyar wannan system software ɗin ne. Haka inda za ka ce ma kwamfuta ta fitar da wani abu, ko ka gan shi a jikin screen ɗin monitor ɗinka, ko kuma ka fitar da shi daga cikin takardu ta hanyar amfani da printer, ko kuma ka yi amfani da speaker ka ji abin da yake cikin kwamfuta, ko kuma ka yi amfani da microphone ka shigar da abu a cikin kwamfuta, to manhajar take lura da shige da fice ko kuma printing ɗin abubuwa shine system software. Haka irin software ɗin da suke gyaran hard disk, rage mai girma, a rage ma file girma, a archiving ɗin abubuwa wanda ake ce mai taskace shi da makamantansu, system software shi ke yin wannan abu. System software yana da matsayin tafinta tsakanin kai da application software da kuma na'uran da suke jikin kwamfutarka. Wato tunda kwamfuta na'ura ce, to system software yana matsayin tafinta ne, wato wanda yake gane abin da kai ɗan adam kake so ka yi, sai kuma ya gaya ma wannan na'urar ga abin da kai kake so ka yi. Shi ya sa ya zama tafinta tsakanin kai da kwamfutar taka. Nau'ukan system software. Tunda mun ji software, mun ji menene software, mun ji karkasuwar software tsakanin system software da application software. Sannan mun ji aikace-aikacen da system software yake yi da mahimmancin shi a cikin kwamfuta. To shi wannan system software ɗin ya kasu kashi biyu shi ma. Akwai abin da muke kira da suna operating system, sannan akwai abin da muke kira da suna utility software. Waɗannan haɗuwar operating system da utility software su ne suka haɗu suka yi system software. Amma aikin operating system daban, aikin utility software daban. Me ake nufi da operating system? Sannan menene aikin operating system? Operating system shi kuma tarin waɗansu manhajoji ne waɗanda suke ƙunshe da waɗansu umarni da suke sarrafa dukkan al'amuran da na'urar kwamfuta take amfani da shi. Wato softwares ɗin da suke dunƙule a cikin operating system sun tattara ne domin su iya sarrafa dukkan wani hardware da aka saka a cikin kwamfuta. Tun daga irin su keyboard, su mouse, su joystick, su motherboard, su RAM, komai.